Anas dan Malik sahabin manzan Allah ne sananne ga dukkan wani wanda yake karatu. Komin kankanta karatun da yana addini zai ji ana ambatan Anas dan Malik. Yana daga cikin abubuwan da wannan zamani ya zo da shi a samu waɗanda suke zagin wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa makaryaci ne, suna ɗauko wasu ɗaiɗaikun hadisai da su suka yi musu gurguwar fahimta. Ba malamai ba ne suka yi wannan fahimtar, su suka yi wannan gurguwar fahimtar. Sai su ce Anas ya rawaito hadisai na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su yi ta zagin shi da ɓatanci gare shi. Har ma ɗaya daga cikin jagororin tafiyar tasu yana cewa shi bai yadda ba ma Anas sahabi ba ne, shi bai yadda ma manzo Allah ya san Anas ba. Har yana tinkawo yana cewa a zo a tabbatar masa manzon Allah ya san Anas. Wanda abin mamaki na wannan magana, Anas dan Malik in ka duba tarjama shi cikin Tahzibul Kamal, littafin Abul Hajjaj al-Mizzi, za ga cewa almajiran shi waɗanda suka yi riwaya a gurin shi, Imam Abul Hajjaj al-Mizzi ya kawo almajirai kusan mutum 200, manya-manyan tabi'ai waɗanda almajiran Anas ne, kamar yadda Imam Zahabi yake faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala. Kuma manya-manyan mutane, manya-manyan bayan Allah. Daga cikin almajiran Anas akwai Alhassan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Muhammad ibn Sirin, babban tabi'i ɗin nan sananne, akwai Imamu Sha'bi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, akwai irin su Umar bin Abdulaziz, Khalifa Umar ibn Abdulaziz, ɗaya daga cikin khalifofin Bani Umayya wanda ya shahara da adalci da gaskiya. Akwai Sabit Albunani, wannan wanda muka ambaci tarjamar shi. Akwai irin su Imamu Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Az-Zuhri, babban tabi'i din, babban malamin nan kuma tabi'i wanda yake yana cikin malaman Imamu Malik. Akwai irin su Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, akwai Humaid At-Tawil da sauransu ne wa duka waɗannan almajiran Anas dan Malik ne. To shi mai wancan magana mai cewa bai yadda ma Anas sahabi ba ne ko manzon Allah ya san shi, yana nufin dukkan waɗannan ƙarya suke yi. Duka waɗannan mutane sama da 200 manya-manyan tabi'ai almajiran sahabbai. Imamu Sha'abi in ka duba tarjamar shi ya zauna da sahabban manzon Allah sama da guda 200 waɗanda ya karatu gurinsu, ba ƙaramin tabi'i ba ne. To yana riwaya daga Anas, ya ce Anas ya ce manzon Allah ya ce. Ga kuma irin Sabit da muka ambata, ga irin su Umar bin Abdulaziz wanda duk duniya an yi ittifaki akan adalcin shi da khalifancin da yayi. In ka cire khalifancin Sayyidina Umar, to ba wani wanda ake kwatanta khalifancin shi da na Sayyidina Umar wajen adalci da tabbatar da gaskiya irin Umar bin Abdulaziz. Amma almajirin Anas dan Malik ne. Ga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, almajirin Anas dan Malik ne. Shi kuma Anas dan Malik bayan ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi riwaya gurin Sayyidina Abubakar, ya yi riwaya gurin Sayyidina Umar. To wani yanzu ya zo a wannan zamani ya ce bai ma yadda Anas sahabi ba ne, to kaga wannan kanshi yake cuta, ba Anas dan Malik yake cutarwa ba. Malamai na cewa ana gane sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi. Daga cikin hanyoyin, a samu wani cikin sahabbai na manzo Allah ya ce wani sahabi ne. Tunda mu a gurin mu sahabban manzo Allah ba sa yin ƙarya. An ce ba sa yin ƙarya, muna nufin da gangan sahabi ya zauna ƙirƙirar ƙarya ba sa yi. Amma mutum zai iya bada labarin abu ya zama ba haka yake ba, dan kila ko haka yake zato ko haka aka gaya mai, duk wannan ba a kiran shi ƙarya. Ƙarya shine mutum ya bada labarin abin da ba haka yake ba da gangan, ya san ba haka yake, wanda ake kira ƙarya. Amma yanzu an tambaye mutum ya faɗa abin da ya sani, kuma abin da ya sani ɗan ya saba da abin da yake na hakika, to sai dai a ce wannan bai sani ba, amma ba za ka ce makaryaci ba ne. Sahabban manzo Allah ba sa ƙarya. To in sahabi ya ce wani sahabi ne, to ana yadda. Daga cikin hanyoyin da ake gane sahabi akwai attawatur, ya zo ta hanyoyi da dama cewa wani sahabi ne. Tawatur shine bayanin wani sahabi ne ya zo ta hanyoyi da yawa da ba zai yi ka karyata ba. Kamar yanzu ba wanda zai ce ba wani mutum Abu Huraira, duk wanda ya faɗi wannan ba za a yadda da shi ba. Ko mutum ce ba wani sahabi sai jana Abubakar, ko ya ce ba wani sahabi sai jana Umar, ko ya ce ba Abdullahi ibn Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud. Waɗannan sahabbai ne da Kasancewar sahabbai abu ne da ya zama tawatir, baya buƙatar sai kai wani bincike. To haka Anas dan Malik yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba buƙatar sai an gaya ma sahabi ne, saboda me? Yadda ya shahara tun daga wancan lokaci har zuwa yau, kowa yadda cewa Anas dan Malik sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai da suke ɗauka ɗaiɗaiku su ce Anas ya ci mutuncin Annabi ko ya rawaito cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan da'awa ce suke yi, kuma su ne suka binci hadisan haka. Waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sha maimaitawa, an rawaito sama da shekara 1000.